أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma Sardaunan Kano kuma Senator na Kano, sannan kuma tsohon gwamna na Kano, duka kuma a birbishin wannan ɗan uwa ɗan gwagwarmaya na tuntuni, da sauran manyan baƙi, malamai na, shugabanninmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Maudu'in da aka bayar shine wajibcin tsaro a cikin al'umma. To farko, menene tsaro? Ya kamata mu fahimci tsaro, meye tsaro, kuma menene wajibcinsa. To tsaro ba wani abu ne illa waɗannan dalurai guda, a wani waje akan ce biyar, a wani kuma a wani sashi na littattafai akan sa su guda shida, waɗanda shari'a ta wajibta. Ba mu da lokacin da za mu ɗauko littattafai muna quoting abinda littattafai da malamai su suka ce, kamar su Ibn Jauzi da sauransu. Amma dai waɗannan abubuwa waɗanda gwamnati ko kuma shari'a ya kamata ta tsare su ne kamar haka. Kaga akwai addini. Aikin hukuma ne ta tsare addini, kuma wannan addinin ba na Musulunci ba kawai. Ko akwai Kirista a cikin al'umma, aikin addini, wato aikin hukuma ne, aikin hukuma ne na ɓangaren shari'a ta zama cewa an kare masu addininsu, in dai za su bi ƙa'idodin addinin Musulunci. Na biyu shine rai. Na uku shine wato dukiya. Na huɗu shine wato hankali, akal ɗin mutane. A tabbatar da mutane ba a ba su sun yi shaye-shayen abin da hankalinsu zai kauce ba. Kaga wannan shine faɗi da cikawa. Za mu tsaya ne sai an gama haɗawa? Ok, a ci gaba? Yawwa. Sannan kuma wato kaga kaman idan ya zama cewa ana shaye-shaye a al'umma, shan giya, shan ƙwayoyi, shan totolin. To, alhamdulillah. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Jama'a, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Yanzu yaya ake jin sauti na? To, Allah sa albarka. Wato hankali, bayan hankali akwai dukiya. Dukiyar mutane a tsare ta. Bayan haka akwai mutunci. Kada a yadda ana zubar da mutuncin mutane. Sannan kuma nasaba. A wani waje sukan haɗa nasaba da mutunci abu ɗaya, amma wato ainihin idan ka duba za ka ga shi nasaba ɓangare ne nashi daban. Domin wato wane ɗan wane, wane ɗan wane, an yi aure na haƙiƙa, ba 'ya'yan zina ba ne. Wannan shi zai sa wato al'umma ta zama ta tsayu. A no, ba su a hannuna. Wannan shi zai sa ita al'umma ta zama ta tsayu kuma ta tsabtata. Don duk al'ummar da ake da shegu, mutanen da ba 'ya'yan ba, to wannan al'ummar kawai da kanta za ta ci kanta, ta kashe kanta.
Sannan kuma mutunci kuma wannan a'a, kai ne kake da mutunci, dole a tsare maka mutunci. Wani ba zai zo ba misali a gidan rediyo kawai ya zage ka yadda yake so, ko ya je gidanka ya zage ka, ko kuma ya maka ƙazafi. Wannan dole a tsare wannan. Dole a sa ƙa'idodi da hukumomi da za su zama cewa sun tsare wannan. To waɗannan duka in kun lura duk fannoni ne na tsaro. Ina iya ƙarawa da wata wadda a zamanance ake sanya ta. Akwai abin da ake cema food security. Duk lokacin da al'umma ya zama ba su da abinci, to shi ma wani abin tsaro ne. Saboda haka a ƙasashe har yaƙi ake yi saboda al'amarin abinci. Yanzu ku ɗauka tsakanin Misira da Ethiopia, an ja zare saboda Ethiopia tana so ta gina dam a Nile. In aka gina dam ɗin nan, ruwa ba zai kai ma Misira ba, saboda haka alkama da burodin da ake yi zai yi ƙaranci, kuma komi na iya faruwa. Saboda ai alkama da burodi ne ya sa aka yi ma El Bashir wato tawaye har ya zama cewa an juyar da shi. To don haka shi ma wannan al'ummar da ba ta iya ciyar da kanta, to tana da mishkila. Tana da mishkila. Hangen nesa ga shugabanni, dole su hango su ga cewa me ya kamata a yi ma ƙasa. Don haka har yau wato a Kano idan aka tuna da Gwamna Audu Bako, to sai ka ga wato ainihin an yaba ma hangen nesarsa, irin dam-dam ɗin nan irin na su Kura da sauransu da ya yi, da yadda ya sa yanzu mutane suna aiki, suna samun ma kansu abinci, suna kuma noma har ana fitar da shi waje, har Kano ta zama abin misali. A dai lissafin da aka yi, inda za a sa himma ga dam-dam ɗin nan da ake da su a Kano, Kano tana iya ciyar da West Africa gabaki ɗaya shinkafa, ita kaɗai kawai. To amma kaga yanzu ina ganin ai ba dukkansu ba ne ke aiki. To waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya zama cewa dole a tsare. Wannan kuma haƙƙi ne na duk wanda aka ba hukuma. Haƙƙi ne na wanda aka ba hukuma ka kwanta a gidanka ka yi bacci, ka kulle ƙofa ko gakka kulle ƙofa, amma akwai waɗansu waɗanda za su je su zauna a can su ɓata dare, su idon su biyu su ga cewa sun baka tsaro. Haƙƙi ne na hukuma ya zama cewa ka tashi ka je daji ka yi noma, akwai waɗanda za su tabbatar da an tsare ka, ka yi noman nan ba tare da ka shiga cikin wani hali ba. Haƙƙi ne na hukuma ya zama cewa ka tashi daga nan ka yi tafiya mai nisa, ka tafi wani sasa na ƙasa, a hanya wani bai tsare ka ba. Haƙƙi ne na hukuma su zama cewa titin ma da za ka hau ta baka wannan. Shi yasa Sayyidina Umar ke cewa, walau atharat baglatin fil Iraq la sa'ala Allahu al-Umar lima lan tasluh laka tariq. Cewa da a ce wato alfadara ko jaki zai yi tuntuɓe saboda titi bai da kyau a can Baghdad, shi fa yana a Madina ne. Mu duba tsakanin Madina da Baghdad, Iraq. Ya ce da za ta yi tuntuɓe, to da Umar yana ji cewa sai Allah ya tambaye shi me yasa bai gyara titi ba. Ba a Madina ba, a can a Bagdada, idan titi ya lalace, Sayyidina Umar na jin cewa sai Allah ya tsai da shi ya ce me yasa bai gyara titin nan ba. Tsaro hatta na titi. To kaga wannan in ka dubi irin halin da aka shiga yau, to sai ka ga cewa mun zama kaman wannan kissa da Allah Ta'ala ya bayar a Surat Saba'i, wanda Allah Ta'ala ke cewa, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Mutanen Saba suna da, wato a cikin wajen zamansu suna da aya.
Su waɗannan sun zama cewa suna da jannatan an yaminu wa shimal. Akwai gonaki marmaro ruwa ta sashen dama da sashen hagu. Duk inda aka buga ga ainihin abin arziki, don duk inda ake da ruwa to akwai arziki a wajen. Ga abincin ci, amma sai zama cewa su waɗannan sai suka kafirce ma ni'imomin Allah, saboda haka Allah ta'ala ya canza musu. Inda ake samun abinci da yawa da 'ya'yan itatuwa manya-manya, sai aka canza musu da masu ɗaci, aka canza musu da 'yan ƙanƙanana a maimakon manya. In suna tafiye-tafiyensu, Allah ta'ala ya sanya musu zango-zango na aminci. Ya zama cewa a wannan masu suna ganin ba haka ba, Allah ta'ala ya canza masu da ainihin zama ba aminci. To don Allah ya jama'a, ba mu yi kama da su ba? Na yi shekaru, ina ji na yi fiye da shekara 30 ina zuwa, in banda bara da kuma wata shekara can da na yi wani zazzaɓi, ina zuwa wannan taron. Akwai sadda nake zuwa taron nan a tashi ƙarfe 11, 11:30, 12 in ce zan kwana a Zaria. Kuma a lokacin na fi jin daɗi, don a lokacin mota ba ta zafi. Ban tunanin komai. Wannan ba da nisa ba, kamar shekara 15 haka baya. Yanzu ana iya yin wannan? Yanzu daga ka bi hanyar da daddare sai a ce a'a bari, gari ba mene, ba lafiya. Nan wajen Kano muke fa, Kano. In ka duba hoton kuɗin ƙasan nan sai ka ga abin da ake kira mene? Dala. Dala mene? Ina ake tara ta a nan Kano? A nan cikinmu akwai wanda ya ga wannan da dala ɗin hakikatan da idonsa? Nan bayana dai zai yi akwai, amma dai nan da wuya sai dai a hoto. Wato buhunhuna ne za a tara, za a tara har sai ta zama kamar dutse. Ba tare da wannan da ake zuwa a je a yi kallo na dutse. A ta dala ce ta abinci. Za a tara, za a tara har sai ta yi tsawo. A sa ta a jirgin ƙasa, a kai teku, a kai ƙasashen waje. Lokacin babu tractor, babu ingantattun iri, babu taki. Da fatanya mutanenmu ke aiwatar da gonakin nan, kuma su yi wannan dalar. Abinci a lokacin, in ka ga an sa nama a miya, sai dai a sa shi don zaƙi. Nama akan dafa shi, a dafa shi, sai a cire shi, a aje shi, kawai an sa domin ya fitar da zaƙi ne. Kana kwatanta wannan lokacin da yanzu? Ai ka ga wato ya canza. To me ya faru? Tsaro nan wajen akwai amincin da mutum zai fita da kuɗi a jikinsa, babu ATM da za ka ɗan sa kati aljihu, kwabban na can a banki. A'a, wannan kuɗin za ka ɗauka ka bi hanya da su, kuma an san da su, tunda a lokacin jaka-jaka, in aka ce jaka, to wato wata jaka ce da ake sa kuɗi. Don haka idan aka ƙirga wani adadi sai a ce to wannan jaka ɗaya kenan. Kamar yadda ake yin raf yanzu, idan aka ƙirga guda 50 sai a ce wannan raf ɗaya ce. Haka mutum zai ɗauki kuɗi ya bi hanya ya je ya fatauci. Muna tattaunawa da kakana, ya ce a lokacin shi yake ba wato school ɗin soja na Zaria a kaji. Haka zai ɗauki kuɗi, ya ce jakunkuna zai ɗauka a buhu ya shiga ƙauyuka ya siyo kajin nan. Duk kowane so biyu ake cin kaji. Saboda haka wannan rana zai je ya kawo kajin, kafin ranan zai je ƙauyuka ƙauyuka ya siyo kaji ya kawo, ya zo ya ba su. Dubban kuɗi ne. Sai tafi ba wani tsoro, kuma an san yana zuwa da wannan kuɗin. Amma yanzu yaya? Yanzu ba wai kana da kuɗi ba a gida. Ka san dai abin da akan yi, akwai abokina da yake cewa Wannan kamar shekara 15 da ya wuce, ya ce don ɓarayi sai ya dinga aje 15,000 a gida. Idan ɓarayi sun zo sai ya ce a to ba wani abu ne, kuɗi gashi. To yanzu ba wannan ake yi ba, mutum ake sacewa. Shi kanshi mutum ya zama mene? Kuɗi. A kora su kaman shanu. Kaga ai tsaro ya ɓace sosai. Mun yi fama da abubuwan tsaro iri-iri. Mun yi fama da satan yara. Nan Kano za a kwashi yaranmu a kai su Enugu, su canza, a canza masu yare da kamannu. An yi fama da masu satan mutane suna yankawa su yi wato tsafe-tsafe da su. Yadda ake cewa a Hausa, duk wanda ya mutu ya huta ko? To sai ya zama mutum in ya mutu ma bai huta ba, don har kabarin za a bi shi a tono, a kwakulo shi, a ainihin fitar da kai, ido ko harshe ko wani abu. Kaga kenan sam babu tsaro. Sannan kuma kuɗi, wannan su sun zama wato wani ma bala'i. Muna cikin gidajenmu amma muna cikin kurkuku. Da in za ka yi gida sai ka samu wata ganuwa ka sa kamar ta kurkuku, sannan a samanta ka sa waya mai kaifi ɗin nan da wuƙa, sannan kuma a jikinta ka zizira waya mai lantarki. Wannan bai isa ba, a ƙofar wato ɗakinka, wato inda za a shiga ko falonka ne, to sai ka sa ƙarafuna kamar yadda ake sa na kurkuku. Sannan a windon ma sai ka sa ƙarafuna, wato rodi mai ƙarfi, yadda yake ko sun zo da abin yanka to ba da sauƙi za a yanke ba. To sun gane wannan sai su zo da dagi, sai su bubbugi sasan kawai sai su cire shi frame ɗin wannan abin da kasa. Don haka yanzu in za a yi gini sai a sa wato a daidai cikin sai a sa concrete a riƙe wannan rodin. Shi yasa da yawa idan aka yi gobara sai ka ga abin ya yi muni don ba escape. To mutane a cikin gidajensu ya zama kurkuku. Bayan haka ka samo wani kare ka sa a gaban gida, ka ɗauko mai gadi ka sa, sannan a anguwar ma can wajen anguwar an sa wani gate. Duk me yasa wannan? Saboda tsoro babu tsaro, tsoro babu tsaro. To ina jami'an tsaro? Kamar yadda wani yake cewa da zafi te zafi sai ya zama cewa an canza sunansu zuwa jami'an tsoro. A haƙiƙanin gaskiya da wasa-wasa abin ya canza. Mun taɓa shiga hannun 'yan sanda. Da muka shiga hannun 'yan sanda, abin da nake gaya ma abokan zamana shine cewa wallahi duk ran da mugun iri suka gano haƙiƙatan yadda tsaro yake a ƙasar nan, an shiga uku. Saboda mene? Dan da muka shiga hannunsu sai na ga wato abin nasu akwai abin da Bature ke cewa loopholes da yawa. Loopholes da yawa. To waɗannan abubuwan, waɗansu loopholes ɗin ba laifinsu ba ne da yawansu. Waɗansu kuma a'a, abu ne ya taho wato kabirin an kabirin daga can baya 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 har ya zama cewa ya riga ya zama. Waɗansu iri kuma an koyo su ne, kamar yanzu abin da ake ce ma kidnapping ɗin nan. Akwai wani wanda aka kama, aka ce an kama kan don mene? Ya ce domin ina kidnapping. Na ce me yasa bai faɗi kidnapping ba da Hausa? Wato shi kansa abun ya samo asali ne daga wasu mutane. Amma da aka zo da shi wajenmu, sai ya zama cewa an caɓe, an iya har an fi su, an ninka su. An yi abin da 'yan karta ke cewa malinsu. Daga kudu aka ɗauko kidnapping ɗin nan. Muna jin shi kaman wasa. Can an sace mutum, can wajen inda ake haƙan mai an sace mutum kaza kaza kaza. Amma da ya zo nan sai ya samu abin da ake ce ma terrain. Waɗansu mutane waɗanda suke daman daji gidansu ne.
Yunwa kuma ba problem ɗinsu ba ne. Suna da inda za su aje mutane, suna da inda za su shiga, suna da network ɗinsu na shekara da shekaru. Da ya samu waje, sai ya samu wato wajen zama daidai wa daida. Misali, in kana shuka shinkafa a misali Daura, ka san Daura ba ruwa ko sosai, in ta fito dai ba da kyau ba. To sai ka ɗauko wannan a can ɗin ta yi, amma in ka ɗauko wannan shinkafan in ka kawo ta Kura, me za a samu? Za ta bunƙasa ta yi mene? Yabanya. Don haka da aka ɗauko wannan ta'adar daga wani waje wanda yake shan wahala, da aka kawo shi nan, sai zama cewa ya samu yabanya. Akwai abubuwa waɗanda su waɗannan mu muka jawo ma kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin littafin Kaba'ir da littattafan hadisai da yawa. Ana bayani cewa idan zina ta yi yawa, me yake faruwa? Mutuwa za ta yi yawa. In zinace-zinace ya yi yawa, mutuwa za ta yi yawa. Ana zina can, ana zina can. Shi yasa aikin 'yan Hisba da aka yi ta yi na hana wannan abubuwan aiki ne wanda yake ana gyara al'umma. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Zahara al-fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Abinda hannun mutane ya fashi yake yi, abinda ka shuka shi zaka mene? Don haka abinda mu muka yi, abinda mutane ke yi, shi su suke gani. Daga Kaduna State ni nake, kuma na san abin da ke faruwa. Mutanenmu manya-manya waɗanda ke da ayyuka a shekaru, saboda in sun je za su yi masha'a a wurare kamar Zaria da Kaduna, za a gansu a ce laga wannan ashe ɗan iska ne, sai su tafi kudancin Kaduna sai su dinga iskanci da 'ya'yansu can. In ka tafi weekend, yau ba Alhamis ba, to a wancan lokaci in ka tafi Juma'a kudancin Kaduna ba hotel. Su kuma can babu ɗan shege, kuma ba abin kunya ba ne. In yarinya ta yi abin shege, za ta ɗauki ɗan ne ta haife shi, ta kai ma kakarta ta kula da shi. Shi yasa wani ke cewa da ake ta rigima a Kaduna State, yake cewa a'a, ya ce wallahi mutanen nan da muka yi zama da su a lokacin ba su da ko kayan sawa, kuma in sun ga musulmi gudu masu suke, suna shakkansa. In ko haka ga yanzu wai har za su jazare su yi faɗa da musulmi, to ‘ya'yanku ne ke faɗa da ku. ‘Ya'yanku ne ke faɗa da ku. Jininku ne ke faɗa da ku. Amma su haƙiƙanin waɗannan mutanen, ya ce wallahi ba su isa ba a tarihi. Amma tun da dai ‘ya'yan ‘ya'ya ne, to ko ‘ya'yanku ne ke ja da ku. To kaga da yawa irin masha'a da ake yi, irin fasadi da ake yi. Kwanaki nan wata irin fasadi da ta dinga aukuwa a Zamfara, wanda ake wulaƙanta Alkur'ani. Ban san wato irin wai ana neman duniya ne ko mulki ko menene, sai a dinga ɗaukan Alkur'ani ko a bi hanya, a kama hanya daga Gusau zuwa Sokoto, ana tafiya ana falla Alkur'ani ana yarwa, ko kuma a sa Alkur'ani a bayan gida. Da na je Zamfara ana case ɗin, nake gaya ma 'yan uwa da ke can, na ce wallahi tallahi in ba ku tashi ba kun yaƙi wannan abu, in bala'i ya saukan muku ba za ku san inda za ku yi ba da shi. Da yawa abubuwa daga hannunmu ne. Kamata ya yi a lokacin da aka ji da wane da wane na wannan abin, a ɗauki mataki mai tsanani a kansu, domin in suka jawo bala'i ba a kansu kawai zai tsaya ba, ba a kansu kawai zai tsaya ba, al'umma ce ga baki ɗaya. Wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba ma, abin za ta diskan mashi. To kaga duk irin waɗannan abubuwan suna ciki. To daga nan kuma sai akan wai me ya faru ne. Ina so in ɗan ɗauko Ƙadiyar da ake ce ma ƙadiyar Fulani ko kuma 'yan bindiga ko kuma 'yan fashin daji, duk dai sunaye ne da ake ba su. Wato, ƙadiyar nan ta auku, ta fara aukuwa ne tun lokacin da gwamna Sani Yariman Bakura ke mulki, tun lokacin ta fara aukuwa. Mu tun lokacin mun yi ishara cewa wannan abin in ta tambatsa ba za a ji daɗi ba. Kullum akwai kyau wato mutane su zama suna da focus kuma suna hangen nesa abin da zai je ya dawo. Wato abin da ya faru shine daidai wajen hanyar nan na Magami, wanda yau ɗin nan wato ina zuwa na ji an kawai wannan 'yan fashin sun shiga wani wato ƙauyuka sun kashe mutum wajen 50. Yau ɗin nan a BBC haka muke ji. 50 kawai, ƙauye bayan ƙauye, ƙauye bayan ƙauye. Wanda har yanzu an yi ma mutum wajen 40 sallah, akwai mutum fiye da 10 ko zuwa 15 an kasa aje a anso su. An ga gawansu, an san su wane ne, amma an kasa saboda in aka je za a wato su waɗancan sun laɓe za su halbe waɗanda ke ƙoƙarin ɗauko gawakin. Wannan abin ya auku saboda a lokacin ba Fulani ba ne, 'yan fashi ne kawai. Akwai daji daidai wajen da suna fashinsu, sai aka ce to wannan fashin ya yi yawa, me ya kamata a yi? Sai aka ce to ai dajin nan ko a farɗe shi, a rarrabe shi ya zama gonaki. Da aka yi wannan, su uwayen ƙasa da dakatai aka ba su wuƙa da nama, kuma aka zo aka raba ma a parliament, wato aka rarraba kai wannan gona kai. Amma sai ba a lura cewa akwai waɗansu mutane da ake kiransu Fulanin daji suke zama a wannan wajen ba. Ba ruwansu da fitila, wato haske lantarki na gwamnati. Ba ruwansu da titin gwamnati. Ba ruwansu da ruwa na gwamnati. Duk wani amenities da ake cewa wai ana bayarwa, su ba suna can daji, suna da levees ɗinsu, wato hanyoyinsu. Sai wanda yake ga shi nan ya daɗe da iyalansa kawai, sai ka zo da jeep ɗinka ko da motarka, sai ka zo ka kai ka kwashe shanunka nan da sati kaza. Ha. To ai ni ina nan tuntuni, tun kakanni, a wannan ina faifofinka? Shikenan sai a tayar da shi. Da suka ɗan yi jayayya sai, ok, to kuma akwai na biyu, dakatai, sai ya zama cewa su kuma titi aka ce a bayar, saboda a nan ne ake fashin, sai su suka shiga daji sosai. Sai aka yi ta yankan daji ana ta rarrabawa. Duk wanda yake nan wajen shi ma sai a kore shi. To sai ya zama suka yi jayayya. Wannan jayayyan ya zama cewa 'yan banga suka shigo, wato masu taimaka ma hukuma. Ba ita hukuma ta gari ba. Ka san a ƙauye za ka ga police post ne wanda yake mai yiwuwa da shi wato mai kulawa da wajen da police guda biyar ne kawai. To amma masu tsere security, wato sarakunan ƙauye ne da dakatai, kuma masu taimaka masu shine 'yan banga. To wannan sai ya sa aka yi ta samun mishkila. Su kuma waɗannan Fulanin in ka taɓa su sai sun rama. Don haka sai aka dinga exchanging wuta. Idan an yi masa su yi. Amma waɗanda su suka yi da yawansu a lokacin da aka tada su, wallahi sun koma Taraba ne. Taraba. Kuma in suka je Taraba, kun san abin da ke faruwa? Bafulatani na sauka da shanunsa. Aka gaya ma local government chairman. Abin da zai yi shine, kashe gari zai sa a yi survey ɗin wajen, sai ya sa a gina borehole. Daman shanu na son ruwa ko? Idan aka gina borehole, sai a gina wata 'yar primary school. Sai a sa shugaban primary school ɗin wani fasto ne. Me kuke tsammani?
A hankali kawai za ka ga, to can gidanka na kakanninka an koro ka, ka je wani waje an tallabe ka, me za ka yi? Ga ƙarancin ilimin addini. So wannan fa tun wajen shekara 16. Wannan lokacin mun ga gwamnati kuma mun yi bayanai cewa akwai danger. To abin da ya faru shine daidai lokacin su waɗannan dattijai da su suka koma Taraba da sauran wurare da Kogi State da sauransu, yara samari sai su suka ce a'a, su za su zauna. Saboda haka sai suka zauna, sai suna ɗaukan fansa ma kansu. Amma gaskiya lokacin ba sa ɗaukan fansa akan kowa sai akan wanda ya taɓa su ko kuma 'yan bangan da ya zama sun taɓa su. To wannan shine stage 1. Stage 2 na wannan rigimar, sai 'yan fashi sai suka shigo. Da suka shigo sai suka koya ma waɗannan ta'addanci na sata shanu. Saboda haka sai a yi daba ƙatuwa a daji wajen Kwalakwangi. Akwai inda Zamfara State da Kaduna State da Niger State ya zama sun haɗu a daidai wani waje, akwai ruwa a wajen da ake ce mashi Kwalakwangi. Na san wajen dan na je wajen. Waje ne mai daji sosai, ruwa ne haka, akwai kogi da ake ce ma Kwalakwangi. To irin waɗannan dazuzzukan sai a haɗu da 'yan fashi. To sai abin ya canza, sai ya zama yanzu ba neman haƙƙi ba ne, shanu ake nema. Kuma wannan a yi adalci ga Fulani, sun fi kowa shan wahala. Don kafin a taɓi kowa, shanunsa aka dinga bi ana kwakwacewa. Kafin a saci ɗan kowa, ‘ya'yansa aka dinga bi ana sassacewa, a ce su sai da shanunsu su biya. Kaga wato ƙadiyyar sai ta tashi daga ta 'yan fashi, wato daga ta ramuwo sai ta koma yanzu ta koma 'yan fashi da 'yan iskan gari kawai. 'Yan fashi da 'yan iskan gari. To, inda abin ya lallace, wato ya sama lallacewa, waɗansu jami'an tsaro musamman 'yan sanda sai ya zama wato an buɗe masu kasuwa. Sai su je kawai sai su kama yaro Bafulatani, sai a je a kulle shi a ce an yi faɗa ko an kisan kai. Amma abin da ake so shine kawai a kawo half million ko miliyan 1 ko miliyan 2. In ba haka ba za a kulle shi a kurkuku. Su je can gidansu su yi buga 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 su kawo kuɗin nan, sai a sako shi. Daga an sako shi, shanun sun ƙare. Me zai yi? Sai ya daji. Ya je shi ma ya samo shanu ya sace. In ya sace, a sayar a kasuwan shanu. In aka sayar a kasuwan shanu, a sayo mene? AK-47. Kaga sai zama wani vicious cycle. Wannan ya fi aukuwa daga research ɗinmu a daidai daga wato wuraren su Rijana ɗin nan, hanyar Abuja zuwa Niger. An fi yin irin wannan, wato su 'yan sandan wuraren sun fi yin shi. Wannan kuma ya tura da yawansu su shiga wannan al'amari. Wannan shine stage 2. To, stage 3 shine, kun san Fulanin nan daga nan Kano za ka iya zuwa har Central African Republic ta dazuzzuka, kuma suna da communication link ɗinsu wanda ya fi waya sauri. Idan da za a taɓi waninsu, to har goro za su raba na cewa muna da faɗa a waje kaza, a rarraba goro a zo. Kuma kamar yadda kuka ji Allah Ta'ala ya yi bayani a cikin Suratul Ali Imran tsakanin menene abin nan, wato abin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu a Madina, wanda yake wato ainihin suna faɗa wato tsakaninsu shekara da shekaru har a ba da gado, Khazraj da Aus. Mutum zai ce, to kai a gidanmu akwai gida, akwai jininmu a can gida. In na mutu lallai dole ne ka anso jini. Don haka yana nan shi ma in ya mutu zai ce, to kakana ya ce ɗan gidancin ya kashe mana wani, dole a rama. To wannan network ɗin sai aka yi amfani da shi.
Aka yi amfani da shi. Akwai sadda na taɓa zuwa Belgium, na ga wani Abubakar haka, muna neman inda za mu ci abinci. Ya ce, "Kuku na gan ku kamar Hausa." Na ce, "Eh." Ce, "To ai shi ma ɗan Central African Republic ne, shi ma Bafulatani ne, kaza kaza." Ya ce muna ma a Kano akwai 'yan uwansa, su asalinsu 'yan Kano ne. Har ma ya ban saƙo, ya ce na zo Kano in zo waje kaza, waje kaza, in kai saƙo can. To kaga akwai connection da network. To na uku wanda ya ƙara ta'azzara abubuwa, aikin waɗansu mutane, musamman gwamnonin Plateau, sorry, ba Plateau ba, Benue, Benue, wanda aka yi dokoki na hauka, a ce san ba a so a ga saniya a kan hanya, a ce duk wani bala'i da wani masifa Fulani ke kawowa. Wannan sai ya sa abin wato ya ta'azzara, domin a lokacin maimakon a samu fahimta sai aka yi musu kuɗin goro. To tun da an yi maka kuɗin goro kuma an sanya ku a cikin wani hali, kaga kenan dole al'amari ya zama cewa mutane sun samun ma kansu hanyar fita. Kuma wahala shine daman bambancinmu da jami'an tsaro menene? Bindiga. Bindiga wallahi. In jami'an tsaro bai da bindiga tare da shi, babu a hannuna, idan aka kaure, to kaga, to amma in yana da bindiga, dama wannan ita ce dokar hukuma, cewa ownership na bindiga an hana kowa. Ita gwamnati ta yadda cewa ita za ta kare ka, don haka baka da wato ikon ɗaukan makami, musamman bindiga. Don haka crime ne in dai ba kana da lasisi ba a ganka da bindiga. To kaga wannan sai zama su kuma yanzu 'yan fashin dajin nan sun san hanyoyin da za su sai bindiga. Ta yaya za su sai bindiga? Wannan kuma aikin Turawa ne. Gaddafi ya gaya masu, ya ce wallahi da ake ƙoƙarin a tumɓuke shi, ya ce kuna so ku tumɓuke ni, abu biyu zai faru. Na farko, mutanen da ba kwa so su shiga Europe da ke hawa ta ruwa, daman ni ne ƙofa, kuma na kare, ba yadda za ku yi da su. Na biyu kuma, arsenal ɗin bindigogi na makamai da ya tara, ya ce zai buɗe. To wallahi tun da aka gama da Gaddafi, aka buɗe bindiga ta shiga cikin ƙasashe, to ka gaya min kusan ƙasashe nawa ne ya zama ba su da lafiya irin wannan? Mali farko ko? Har gwamnati an juya su uku, wanda kuma ya shiga ina? Chad. Chad gashi ma kwanan nan ma an kawo hari har an kashe. Cameroon, Nigeria, Niger, Burkina Faso. Duk in kana bi za ka ga cewa makaman da suka tambatsa daga can ne, ya zama cewa makami yanzu ta fi sauƙin saya da wannan handset ɗin. Wannan handset ɗin ban sani ba, ku ne 'yan samari. Ta kai nawa? Na ji Samsung ce. Kaga Samsung ta kai kusan 20 ko? To za ka sai AK guda biyu da ita a Chadi amma. Kaga kenan wato bindiga ta zama wato idan ka tafi nan Chadi, wallahi in ka je Chadi za ka ga alburushi ne an kasa shi kashi-kashi kamar yadda ake kashin dankali. Kashi-kashi kawai. Don haka kawai sai ya zama ana ta ɗebo makamai, sai kuma abin ya zama cewa ya yawa, ga kuma hanyoyi. To wannan sai ya sa mutanen nan suka zama ga su da makamai. Sai suka gane cewa ashe, ashe in kana da makami kai sarki ne. Tun ana kwasan shanun, shanun duk sun ƙare, sai aka koma mene? Mutane. Mutanen ma da sai ka zo gidan mutum ka ce a kawo kuɗi ko? Yanzu akwai ATM, sai ya ce maka ba kuɗi amma ga kati. To yanzu ba wannan, shi mutumin ake ɗauka. To wannan ana ganinta a Zamfara, a Zamfara. Gwamnoni da yawa sun yi ƙoƙarin yin sulhu, amma ba zai yi ba ka yi sulhu kana muƙami na ƙasa, Wato sulhu in ka buga da mutum, ko aka yi jina-jina, ko aka yi balance, kowa ya ji jiki, ko kuma ka fi shi ma ƙarfi, to in ka ce a zo a yi sulhu, zai ce to shi kenan, a zo a yi sulhu. Amma kana ƙasa, kai ke shan wahala, ka ce a zo a yi sulhu? An ce za a yi sulhu da gwamnan Zamfara ne da su aka sa deputy gwamna ya zama shine zai zama ya yi sulhu. Da ya tafi, shi ɗan fashin dajin, deputy gwamna ya je ya zauna ya jira shi awa 1 bai zo ba. Sannan kuma can an jima sai aka mashi kai, wallahi shi bai da time ɗin ma zuwa. Ka gani, deputy governor. To wannan saboda an basu. To wajen kuma yin sulhun, tunda an ga ba ƙarfi, sai kuma ana ba su ƙarfi, har aka nuna masu ma yanzu su ne ma fawa. Wannan kuma sai ya ta'azzara abubuwa. Domin mene? Don wannan kuma sai aka yi illa ga jami'an tsaro, musamman 'yan banga ɗin nan. 'Yan banga ɗin nan na ƙoƙari, amma wajen yin sulhu, musamman a Zamfara da Katsina State, sai aka takaita su, aka wulaƙanta su, aka ce an cire hannunsu, an ma kama wani sashe nasu, aka ma ce su ke kawo ma mishkila. Musamman ma a Zamfara ma aka ma ba da explicit order cewa an yi disbanding ɗinsu, an watsa su. To wannan kuma sai ya sa wato abin ya zama ba kariya, mutane ba kariya. Waɗanda ba su yi sulhun ba, of course dai a sulhun na tuna akwai lokacin da deputy governor ya tara bindiga 500, AK 550, suka kawo, aka ce an yi sulhu. Amma abin da ya faru shine waɗanda ba a yi sulhun da su ba, ba a kawo su an ba su kuɗi ba, sai kuma su bi waɗanda aka yi sulhun da su suna kashewa. Don haka sai abin ya zama dai ba kan gado, kuma gwamnati ba ta iya protecting ko kare waɗanda su suka ba da kai. Kaga sai ya zama cewa an yi ba a yi ba ko? To wannan abin sai ya lalata komai, aka koma ruwa ga baki ɗaya. Sannan kuma mene shine ita gwamnatin tarayya ta shigo da ƙarfi, aka ce a sa bom. Ana fara sa masu bama-bamai da jirgin sama, sai suka gudu daga dajin, sai suka koma Niger da Kaduna State. Niger da Kaduna State da hanyar Abuja. Idan an biyo su nan sai su yi nan, in an biyo su nan sai su yi nan. To yanzu wannan sai ya kawo wani irin arun, wani irin mummunan al'amari. Na farko dai, Fulanin nan asset ne. Wato a ƙasar nan babu asset kamar Bafulatani. Sheikh Usman Ibn Fodiyo da su ya yi amfani wajen jihadi. Idan ka dubi littattafan kamar su Infaqul Maisur, za ka ga Sheikh Usman Ibn Fodiyo shi ma ya yi fama da su. Shi yasa na ce Fulani iri biyu ne. Akwai masu karatu, masu addini, akwai na daji. Na daji wallahi ba su da bambanci da maguzawa. Ko kwana 2 ɗin nan da ya wuce, ana ƙoƙarin abin nan ɗinsu, akwai wani yaro da aka gani Bafulatani, shi baya azumi. Aka ce, "Kai ba ka azumi, kai ba musulmi ba ne?" Ce shi ba musulmi ba ne. "To kai wani iri ne? Kai Kirista ne?" Ce a'a. "To kai wani iri ne?" Ce ni Bafulatani. Shi Bafulatani ne. Saboda shi Fulatanin nan shine addininsa, shine yarensa, shine komi nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hiyarukum fil jahiliya, hiyarukum fil Islam idza faqihu." Waɗanda a jahiliya suka fi kowa jahilci, in suka shigo cikin musulunci kuma su ne best. Misali shine wane? Sayyidina Umar. Sheikh Usman Ibn Fodio a cikin rubutunsa akwai wasiƙa wadda ya aika masu cewa, ya ku ‘yan uwana Fulani, gashi ƙasan nan mun zo muna jihadi, amma ku ba kwa so ku zo, waɗansu da sauran Hausawa su ke shigowa ana jihadi da su. Wanda a lokacin har ake cewa ya yi masu wani magana cewa to in dai ba za ku zo a yi jihadi ba, To ko ba za ku zama komai ba sai dai a dajin. Su Allah Ta'ala ya ba su qualities ɗin da Allah Ta'ala ya ba Balarabe inda aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda masu rubuta tarihi ke cewa shi ya ba Musulmi a lokacin ƙarfi su rusa daular Farisa da Rom. Domin Farisawa da Rom suna jin daɗi, suna da kuɗi, suna da abinci, sun yi ƙiba, ga su dai da yawa da makamai. Amma shi Balarabe wanda ya anshi Musulunci yana da zuhudu, ba wani abinci yake da shi ba. Da haka bisa ga sauwaƙe da aka zo aka buga, sai aka rusa su. To ko a wancan lokacin waɗannan 'yan uwa Fulani su ne Sheikh Usman ibn Fodio ya yi amfani da su. In suka samu ilimi, ka je ka duba littafin The Brave Captain, wanda wani Bature ya rubuta a kan zuwansu wato arewa. Akwai kuma wanda ya rubuta The Making of Northern Nigeria. Ya ce abin da ya sa mu muka yi amfani da indirect rule, cewa a Nigeria kaf mun lura cewa Bafulatanin mutum yana da high intellectual IQ. Wannan Turawa su suka rubuta cewa in har aka ba shi mulki, to zai yi abin da ya dace. Suka ce kuwa amma waɗancan na daji na kusa da teku, idan aka ba su, to fauda za a samu. Wannan Turawa su suka ainihin faɗi. To amma in ba a yi amfani da abin da ake da shi ba, sai a samu. Sai dai minal asaf, mu da malamai shekara da shekaru sai aka koma ana faɗa. Wannan ya ce ma wannan kai ɗan kaza ne, wannan ya ce ma wannan ɗan kaza ne. Tun lokacin da ake zamanin ɗan ƙabalu da sadalu, aka yi faɗa, aka yi kashe-kashe, aka bar wannan, aka zo ɗariƙa da Izala, aka zo wato rigingimu iri-iri, sai muka bar 'yan uwanmu na Fulani na daji. Wannan kuskure ne babba. Suna da haziƙai ne wanda zai bi daji, ya fahimci dajin nan, ya yi tafiya ko ba haske ko ba fitila ya je inda zai tafi. Ka ba shi karatu ya haddace. Bari in ba ku misali da mutum ɗaya, haziki Bafulatani. Ban cika so in kawo suna ba, amma ina so in kawo suna. Akwai wani mutum da ake kiran shi Professor Jibrin Aminu. Ina ji kusan kowa a nan ya san shi. Tarihinsa shine kiwo yake yi. Bature yana koyarwa a classroom, yana kiwo da shanunsa a waje. Yaran da Bature ke koya masu, in ya ba su karatu, ya ba su karatu, ya ba su karatu, in ya ba su assignment, gobe in ya zo in ya tambaya, sai ajin wato a samu wuyan ansawa, shi yaron can da ke kiwo sai ya ansa. Shi ne sai ya je ce, "Da Allah, ina iyayen wannan yaron mai kiwo?" Aka ce ga su. "Don Allah ku ban shi in sanya shi a makaranta." To, wannan misali ne kawai. Muna nan da yawan mu a nan, tunda na san akwai su da yawa ko? To, amma abin da ke faruwa, ‘yan uwanmu na daji wallahi sai muka manta da su, aka dawo gari ana ta zagi. Wannan kai kaza, wannan kai ɗan kaza, wannan kafiri, wannan kaza. Su ko sai aka manta da su. In ka je wajen Rijana, wajen Katari, akwai wani lokaci da na yi ɗan aiki a wajen. Dajin na ɗan shishiga wajen da daɗewa, wajen shekara 20 haka. Za mu zo za a haɗu da wannan Fulanin. Ba su da aiki sai shan burkutu da giya. Ba sallah, ba ibada. Kuma Fulatanci suke yi sosai. Dan ba ilimin. Maimakon a je a sanya su, to har yanzu is not too late. In za mu koma za mu juya su, wallahi za su yi mana amfani. Wanda zai shiga dajin Enugu, a taɓa shi a Enugu ya rama. Akwai wani Inyamiri da ke bayani, ya ce, "This Fulani na wa." Saboda akwai wani daji Ya ce shi tun da baban shi, tun da ya sani wannan dajin a Enugu yake, bai taɓa ganin mahaluki ya bi wajen ba. Ya ce, "But this Fulani man enter that place with in cow." Ka gane ai? Don haka wato ainihin wata kyauta ce Allah ya yi mana, amma mun manta da ita, mun zauna gari muna ta ba da tsakanin kanmu. Energies ɗinmu mun sanya su, mu koma can mu ba su ilimi, mu ba su ilimin addini a wato wanda idan aka ba su za a ga abin mamaki. Zan so in koma me ya kamata a yi yanzu. Abin da ya kamata a yi gaskiya, wanda ya yi nisa baya jin kira. Waɗanda suka zama cewa sun yi nisa, sun riga sun saba an san miliyoya, to gaskiya a dirkake su a gama da su, ba ja da baya. Wannan shine kawai ansa. Amma kamar yadda mai Alfazazi ke cewa, wasasa bizakal halkilina wa shiddata, to sa'an nan kuma a yi amfani da lin ɗin waɗanda suke so su zo, to a shige su, a sa malamai su ba su ilimi na zamani da kuma na addini. Wannan wajibinmu ne. Na biyu, 'yan sandan ƙasan nan sun kasa. Wato 'yan sanda, kamar yadda IG ya faɗa da kunne na na ji, akwai 'yan sanda 371,000 a Najeriya. Akwai mutum nawa a Najeriya? Wajen miliyan 200. In ka buga min lissafi, kowane ɗan sanda ɗaya na da mutum nawa? 500 da wajen 40. Kowane ɗan sanda ɗaya yana kulawa da 540. To ba haka ba, a cikin waɗannan wato su 'yan sandan, kowane wato shugaban ƙasa na da yawan 'yan sanda, kowane gwamna yana da 'yan sanda, kowane sanata yana da 'yan sanda. Sannan akwai 'yan sandan kuma da suke services ne kamar accountant da direbobi da sauransu. Kenan me ya rage ma al'umma? Sai ka lura cewa duk shekarun nan wallahi tallahi Allah ta'ala ne ke kare mu. Don a anguwanmu kullum in na tashi da daddare, in na dubi anguwan sai ce Allah ne kawai ke kare mu. Na yanzu da za a zo duk kowa ya kwanta a ɗakin shi, to mutum nawa wato ainihin yaya za su zo su iya, wato yaya za a iya samun kariya? Babu. Akwai gross inadequacy. Kwanaki na yi irin wannan bayani na tsaro, kuma daga bincike na akwai lokacin da a Iraki tana da 50 million people, mutum miliyan 50, sannan suna da 'yan sanda miliyan 20. Kaga wato ainihin kusan ko'ina akwai mutum ke. So sannan kuma kayan aiki. Misali zan kawo, a Zaria suna da division division na 'yan sanda guda 50. Guda 50 ɗin nan, kowane unit ɗinsu za ka ga ba su da mutum da ya kai mutum 30. Sannan kuma bindiga ba su da abin da ya kai 10 masu kyau. Wala'alla AK guda biyar ne, sai kuma irin Mark 4 ɗin nan da aka yi yaƙin duniya na farko da ita. To don Allah yaya waɗannan za su kare al'umma? Kaga a da can ɗan sanda ɗaya sai ya je ƙauye shi kaɗai, ana tsoron shi ya kama ɓarawo ya zo da shi. Yanzu wannan abin zai yiwu? To kaga kenan akwai inadequacy na arms, sannan kuma akwai training problem. Ka'idar police shine ɗan sanda abokin kowa ne ko? To ɗan sanda maƙiyin kowa ne yanzu.
Don baka sanin wannan sai Allah ya haɗa ka da shi. Idan aka je caji office, farko abin da zai ce, ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba, akwai kuɗin beli. Don Allah, kuɗin belin nan yana shiga federal government account ne ko aljihunsu yake shiga? Tunda ba receipt ba za a baka, ce kawai ka kawo beli kawai ka tafi. To don haka kaga wannan ɗin akwai problem. Amma duk da haka gaskiya ina yaba masu don suna da ƙoƙari. Don wala Allah da haka haka ɗin da ba su, wato ake gani inda ba su sam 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 da an ga tasku. Daidai ne? To idan haka nan ne, me ya kamata a yi yanzu da ta lallace ta ɓaci? Musamman ka san wani abu shine nan muna cikin ƙwaryar Kano, gari wato garuruwa ne aka haɗa aka dunkule a Kano ko? To amma in ka tafi inda ake da ƙauyuka, a da kaga ana jin shi ne a Zamfara, ya zo ya kai ina Niger, Kaduna State, sai ina ya je Katsina, mai yiwa Kano bai shigo ba. To amma akwai hatsari, ba irin maganan nan ba ne na Hausawa ke cewa in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, kai mene? Wai ka shafa manaka. Wannan gaskiya ba kan gado. Ai zuwa za ka yi a kashe wutan ɗan uwanka sai ka zauna lafiya. Amma shi Bahaushe cewa yayi wai naka za ka shafa ma ruwa ka ƙyale shi da wutan shi can, Allah ya sauke. Ka ce wai can gaso gada. To in ta ci fa ta kama shi zai zo. To don haka taro za a yi. Next point shine abin da ake ce ma community policing. Community policing shine mutane su tsare kansu da kansu. Mutane su tsare kansu da kansu. Domin mene? Domin yanzu idan 'yan fashin nan za su je su yi operation a wani ƙauye, zan yi amfani da abstract names. Kamar alal misali, za su je su yi ƙauyen da ake ce mashi Lako. Amma kafin su kai Lako sai sun bi ƙauyen da ake ce ma Doki. Sadda za su wuce Doki, mutane za su gansu. Zamanin waya ne, ba za a gaya ma kowa ba. Har sai sun je sun gama sai ka ji ana cewa nan nan fa aka gansu. Nan nan ya zama an gansu sun wuce. Me amfanin wannan? Inda ko za ka faɗa, da watakila can ko za su shirya ko su gudu ko kuma a yi masu kwanton ɓauna. Amma sai an gama sai mutum ya zo ya ce nan aka gansu sun wuce da babur. To kaga dole ya zama cewa wato abin da ake ce ma community policing. Yanzu mutum nawa ne yake da lambobin DPO anguwarsa? Mutum nawa ne idan za a yi wuta gobara ta tashi yake da lamban fire brigade, wanda nan da nan zai buga ya ce fa ga abin da ke faruwa? Sai dai kawai in abu ya faru mutum ya je ya ɗauka ya sa a WhatsApp ko? Wato domin a ce shi shine na farkon da ya ga labarin ko ya bayar. So wannan shi community policing aikin kowa ne, aikinka ne, aikin shi ne, aikinta ne, ya zama cewa an kare al'umma. Daga cikin community policing dole ne mu fitar da wani abu kamar 'yan Hisba, wani abu kamar wato sojojin gida, waɗanda za su zama cewa ko da information muna zuwa hanya, akwai Malam Bala muna tattauna da shi, wato a can Zaria su ne in charge of wannan abubuwan, kuma cikin kwanakin nan sun kamo, wato sun kwato wanda aka sassata da mata da maza da yawa. To daga cikin wata yadda aka kama a Zaria, aka ce an shiga gidan wani an ɗauke mata kaza. Unit ɗinsu na ƙauyuka sai aka ba da labari. Kawai torchlight ake hahaskawa. Saboda haka ɓarayin daga sun ga torchlight to za su ce ga 'yan banga nan ko kuma ga masu aikin dare nan. Suna zuwa wani waje da suka ga an haska wannan fitilan, sai suka ce kai sun zagaye mu, sai aka yi releasing ɗinta. Ita ke bayani da kanta. Kaga kenan wannan ɗan aiki ne. To wani abu shine masu wannan aikin haka nan za a ba su?
Mu mu je mu kwanta wani ya ba da rayuwan shi domin ya kare mu? Ai dole sai a yi. Jiya ina jin tafsiri, wani malami yake cewa wai Sheikh Yusuf Kardawi wato ya kawo matsala a sha'anin zakka. Sheikh Kardawi ya yi littafin fiƙihu zakka, majalladi biyu ne. Idan ka karanta littafin, za ka ga a cikin asalin ya yi shi ne thesis a lokacin da za a ba shi PhD. Da ya gama, sai farfesosi na jami'a sai suka ce a wannan a gyara shi ya zama littafi. So da ya yi, a ciki ƙadiyyar da ake taɗi shine ƙadiyyar zakka. Shi Kardawi ya ce to lallai ilalla in aka dubi al'umma, ga al'ummar da bata da ƙarfi, to ya kamata a dinga ansan kuɗin mutane don ayyukan ci gaba. Sai a duba albashinka nawa ne, to za ka dinga ba da kaza ko kashi 1% a shekara. Wannan fiƙi'ul ma'asar ne, abu ne wanda ya shafi zamani. Yanzu misali, bari in ɗauko misali. Duk wani wanda yake noma a ƙauyenmu na wuraren Zaria ya kai buhu 200 a ƙauyensu, wallahi baya zama a ƙauyensu, ya dawo Kaduna. Shi yasa yanzu babu gidan haya a Kaduna. Flat dai, three bedroom flat, sai mai tsada. Saboda mene? In har kana yin buhu 200, to ko kana da miliyoyin da za su iya zuwa su sace ka, su ce ko baka da shi ga abin da ka noma. Sannan da aka yi kiyasi a fannin Igabi kawai, a cikin shekara ɗayan nan an biya kuɗin diyya fiye da miliyan 200. Miliyan 200 a wani ɗan area kawai. Kamar in yi example da nan Kano? Kamar in ce Galadanci. A ce Galadanci a shekara ɗaya kawai sun tatso miliyan 200 sun bayar kuɗin fansa. To wannan miliyan 200 ɗin, da Allah ina aka same su? Ba daga hannun mutane ba ne? To me zai sa mutanen nan ba za su ba da miliyan 50 ba kawai su a samo samari a ba su makamai da motoci su tsare su? Abin da Kardawi ke bayani kenan, cewa mutane su yi kansu ƙiyamar laili. Idan gwamnati ba za ta iya kare su ba, ko ba za ta ba su masana'antu ba, ko ba za ta ba su kaza ba, to su samar da abubuwan ta kansu. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da za a yi, kuma wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a yi. Duk ya shiga cikin community policing. Dole ne mutane, dole ne mu fitar da, okay, dole ne mu fitar da wannan. To sai kuma a taƙaice, tun da an yi min bayanin lokaci, akwai abin da ya shafi ƙwayoyi, abubuwan maye, tramadol. Wannan plan aka yi a turo mu arewa ƙwayoyi domin a lalata ƙwaƙwalwan 'ya'yanmu. Banda lokacin da zan yi bayani in details akan wannan. Sannan kuma akwai abin da ya shafi rashin aikin yi. Dole mu saman ma 'yan uwanmu da yaranmu da samarinmu wato ayyukan yi, yana da mahimmanci. Sannan kuma na gaba, shi ma wannan zan ambace shi ne, sai kuma abin da ya shafi komawa ga Allah. Mu fa gane cewa tsaron nan fa ba mu ke da shi ba, Allah yake da shi. Li ila fi Quraish ila fihim rihlata shita'i was sayf. Menene ƙarshen? Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Aminci na zuwa daga Allah ne. Mu koma ga Allah, mu yi addu'a, don Allah shi yake kawo musiba kuma shi yake ɗauke ta. Don haka dabarunmu da yadda za a yi, in ba a koma ga Allah ba, babu ansa. A lokacin da aka je za a rushe Ka'aba, menene shugabannin Makka na wannan lokacin, kakanni da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama sun ba da ansa?
Abraha da ya zo, cewa su suka yi, an zo a tattauna, ya ce a sako mana shanunmu da raƙumanmu da aka kama. Sai Abraha ya ce, kai kun ban kunya, ni na ce ko kun zo ne ku kare gidan da ake so a rusa wanda na kakanninku da kakannin suka ce a ni mu ubangijin wato ainihin dabbobi ne, gidan nan yana da ubangijinsa kuma shi zai kare su. Ƙasan nan da ake so a rusa musulunci, da ake taimata bandan ƙasa da shiri, wallahi Allah ta'ala ya san abin da ya sa a nan, kuma shi yake kare abinsa. Wani malami, wato na yi wannan bayanin, wani ke cewa malam ban san mahimmancin wannan ba sai da abin da ya faru a Kaduna State ya auku. Gwamna ne Makarfi aka sa, an san bai da lafiya, sai an yi mashi juyan jini, aka ɗauko deputy gwamna aka sa mashi mai rai da lafiya wanda in ya mutu zai ansa, duk an shirya komai. Me ya faru? Sai ga shi deputy gwamnan ya mutu, shi gwamnan nana. Da kuma aka samu nasu ɗin ya hau, me ya faru? Aka yi mummunan shiri, sai Allah ya sanya shi a jirgin sama can a ƙasansu na can wajen, sai ya kashe shi. So Allah na kishin mu wallahi, kuma Allah na yi mana abubuwa. Don haka mu koma ga Allah. In muka koma ga Allah, Allah ta'ala zai isan mana. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum.